To ga kanin labaran duniyar. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta kaddamar da shirin sayar da abinci akan farashi mai rahusa. Majalisar Wakilan Faransa ta amince da ƙudurin yin Allah wadai da kisan kiyashi da 'yan sanda suka yi a Algeria a 1961. Kotu a Kano ta ba da belin wasu 'yan bijilanti da ake zargi da aikata kisan kai. To sai ku biyo mu don jin cikakkun labaran. Da fatan za ku rattaba mana subscribe da kuma danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu. Gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ta kaddamar da shirin sayar da abinci a farashi mai rahusa ga 'yan ƙasar domin dai a rage wa jama'ar ƙasar raɗaɗin tsadar rayuwa da suke fama da ita a wannan lokaci. Matakin dai ya karya farashin hatsi kan dala 80 maimakon dala 180 duk kwano. Karya farashin abincin ya sa magidanta na tururuwa zuwa kasuwanni da aka ware na musamman, amma saboda ƙarancin abincin ya sa ba kowa ke samu ba. Magidanta da dama da masu unguwanni sun koka kan wannan al'amari saboda yawan mabukata da yadda aka kawo abin da bai taka kara ya karya ba. Jamhuriyar Nijar ta fara fuskantar matsin tattalin arziki tun bayan da aka yi juyin mulki aka kuma hamɓar da gwamnatin shugaba Bazoum Muhammad, abin da ya sa aka lafta mata takunkumai waɗanda suka kai ga jefa ƙasar cikin matsin rayuwa da kuma zabtare kasafin kuɗi da gwamnati ta yi. Majalisar Wakilan Faransa ta amince da ƙudurin da ke yin Allah wadai da kisan kiyashi da 'yan sandan ƙasar suka yi wa gwamman 'yan Algeria a shekarar 1961 lokacin da suke zanga-zangar goyon baya ga 'yancin ƙasarsu ta arewacin Afirka. A shekarun baya-bayan nan Faransa ta yi yunƙurin ganin ta getta al'amuranta da Algeria dangane da jerin cin zarafi da suka faru a lokacin mulkin mallaka da ta yi wa ƙasar ta arewacin Afirka. Sai dai duk da haka an gaza kai ga jituwa tsakanin ɓangarorin biyu. Ɗaruruwan 'yan Algeria da ke zanga-zangar goyon bayan 'yancin kan ƙasar a shekarar 1961 su suka rasa rayukansu bayan da 'yan sandan Fari suka buɗe musu wuta a wani yanayi da aka bayyana da kisan kiyashi, lamarin da tun a shekarar 2021 shugaba Emmanuel Macron ya amsa laifin ƙasarsa tare da neman afuwar Algeria game da abin da ya faru. Daftarin ƙudurin wanda jam'iyyar Greens ƙarƙashin jagorancin Sabrina Sabaihi ta gabatar gaban majalisar ya samu goyon bayan 'yan majalisa 67, wasu kuma 11 suka ƙalubalance shi. Jami'an 'yan sanda a tsibirin Unguja da ke tsibirin Zanzibar sun kama wasu gandaye 12 da ake zargi da cin abincin rana a bainar jama'a yayin azumin watan Ramadana, a cewar muƙaddashin kwamandan 'yan sandan yankin Yamma Abubakar Ali. Matakin ya biyo bayan wani faifan bidiyo da ya nuna yadda wasu ke cin abinci a bainar jama'a da rana. Kwamandan ya ce bayan binciken sun yi nasarar kama gandaye daga sassa daban-daban na birnin. Jami'in ya ƙara da cewa 'yan sanda na ci gaba da kammala bincike domin gurfanar da waɗanda ake zargi da ƙin yin azumi a gaban kotu. Yanzu haka dai mutanen suna tsare a ofishin 'yan sanda da ke Madema. Idan muka koma Najeriya, 'yan majalisar dokokin jihar Enugu guda shida sun sauya sheƙa daga jam'iyyar LP zuwa PDP shekara guda bayan zaɓarsu da aka yi. Kakakin majalisar jihar Uche Ogu shine ya sanar da ficewar a wata wasiƙa da ya karanta a wani zama da aka yi a ranar Alhamis. Waɗanda suka sauya shekar sun haɗa da shugaban masu rinjaye Mr. Johnson Ani daga Enugu ta Arewa da mai tsawatarwa majalisar Mr. Ejike Eze da ke wakiltar Igbo Eze, sai mataimakiyar mai tsawatarwa Miss Princess Ugu daga Enugu ta Kudu. Sauran sun haɗa da Miss Pius Uzugu da Mr. Williams Amuka da kuma Mr. Osita Eze. Wasikar ta ce mutanen sun sauya shekar ne dalilin rikice-rikice da rabuwar kai da suka ƙici suka ƙi cinyewa a matakan jam'iyyar na ƙasa da sauran sassan ta a jihohi. A jihar Kano, kotu ta ba da belin wasu 'yan bijilanti na unguwar Kofar Na'isa da ake zargi da aikata kisan kai. Kotun majistiri mai lamba 25 da ke zamanta a unguwar Noman's Land ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hajiya Halima Wali ta ba da wannan beli. Waɗanda ake zargi sun haɗa da shugaban 'yan bijilantin na unguwar Kofar Na'isa Abdullahi Ismail da mai taimaka masa Baffa Muhammad. An kuma zarge su da hallaka wani matashi mai suna Abba Dan Snake. Matashin dai an nemi sa an rasa tsawon watanni 6 kafin daga bisani aka samu gawarsa a wani kududdufi da ke unguwar ta Kofar Na'isa a karamar hukumar Gwale. Da fatan za ku rattaba mana subscribe da kuma danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu.